Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 61. Addu'a aka yi sannan suka tafi gida, ya rage daga Anti Sadiya sai su Zara. To ke Fatima, a wajen wa zaki zauna cikin matan yayan naki? Na san dai wajen ƙawarki zaki zo ko? Anti Sadiya ta faɗa tana kallon ta. A'a, zan zauna wajen Zara. Daga haka ta tashi ta wuce ɗakin Mami. Aikin banza kai. Ke Maryam, kwaso kayan ki muje, ai duk gida ɗaya suke. Babu wani raba gida da za a yi wallahi. Shiga ciki ki ɗauko kayan ki muje. Ai ke na san da Bilkisu zaki zauna ko? Ni ba zan zauna da kowa ba, zan zauna a gidan yayana ne. Daga haka Maryam ta wuce ciki ita ma. Lallai ma ku dai kuka sani. Ni bari na tafi. Daga haka ta wuce fu. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Zara. Ya ce ki taya su haɗa kayansu sai mu tafi. Da to ta amsa sannan ta miƙe. Kayan Maryam ta fara haɗawa sannan ta taya Fatima. Ita ma ta haɗa nata kayan. Sannan ita ma Zara ta haɗa kan kayanta. A bayan mota suka saka kayan. Ammar ya koma gidan don kulle ko ina, already ya sallami mai gadi. Ya kashe wutar ko ina, ɗakin Mami ya shiga ya rufe ko ina shi ma sannan ya fito ya rufe ƙofar ɗakin. Driver ɗinsu yayi zuwa gida. Driving ɗinsu yayi zuwa gida. Shi ya shigar musu da kaya. Bilkisu na falo tana kallo abinta. Tana gidansu ta miƙe tsaye tana faɗin, ashe yau za ku taho? Babu wanda ya ce mata ƙala. Wani spare room Zara ta buɗe kayan ta ɗauko key tana kallon Fatima ta ce ku je ɗaki na ku huta, bari na gyara muku wannan. Da to ta amsa sannan ta riƙe hannu Maryam suka wuce ɗakin Zara. Tana cikin goge ɗakin Ammar ya shigo yana faɗin, da kin kira Bilkisu ta taya ki. A'a, ai na kusa gamawa. Okay, sannu. Da yawa ta amsa sannan ya fita. Ta sa gyara ɗakin ta goge duk wani ƙura. Kasancewar akwai sif da gado ya saka ta jera musu kayan su. Kayan wanka kuma ta kai toilet. Fitowa ta yi tana wucewa nata bedroom ɗin. Ta ce ma Fatima ta gyara shi. Oh God, da kin zauna ke da kike da ciki, cewar Zara tana karɓar abin turaren wutar hannunta. Ke ma ai shi gare ki amma ba kya gajiya. Murmushi Zara ta yi tana faɗin, ai naki yafi nawa girma. Anyway, gashi can na gama, if you need anything ki min magana ko yayanki. Rungume ta Fatima ta yi tana faɗin, you are such a nice person, Zara. Ashe kawai cusa masa tsanarki aka yi, ana cusa mana mugun hali wanda sam ba tarbiyyar mamanmu ba ce. Thanks a lot, ki daina, na dawo da abin da ya wuce. Mu je ki ga ɗakin, zan yi wa Ammar magana a saka TV da fridge. To, Fatima ta amsa tana kallon direction ɗin da Maryam take kwance. Ta ce taso mana ki je kawai, zan zauna a nan. To yayan fa, ko tare za su da su zaki dinga kwana? Cewar Fatima tana kallon ta. Zara na murmushi ta ce ƙyale ta, ai yana da ɗaki, ni da ita sai mu dinga kwana. Mu je ki gani. Yadda kai Fatima ta yi ta bayan Zara sosai, ɗakin yayi mata kyau, komai Zara ta gyara shi. Sif ta buɗe ta ga kayansa a ciki a jere, komai cikin tsari. Tana murmushi ta ce God bless your sister in law. Same to you, sister in law. Zara ta faɗa tana sake faɗin ki yi wanka, I will prepare something quick sai mu ci abinci ko. Gyaɗa kai Fatima ta yi alamar to. Bayan Zara ta fita, Fatima ta zauna a gefen gado tana sauke ajiyar zuciya. Allah sarki rayuwa, duk tsawon lokacin nan Anti Sadiya tana ta zuga Mami, lokaci ɗaya kuma Mami ta canja, ashe mutuwa ta kusa. He wish a ce ba su bi Anti Sadiya tun farko ba. Ta so a ce Mami ta ja Zara a jiki, amma komai a rubuce yake. Tana fatan Allah ya haskaka makwancin mahaifiyarsu. Share hawayenta ta yi sannan ta miƙe ta shiga toilet. Fitowar ta kenan Bilkisu ta shigo. Kallon up and down ta yi mata kafin ta ce lallai ma Fatima, ni zaki yi wa wulakanci? Ina muku magana ku yi min banza. Kin ga dan Allah kar ki ƙara min masifa, ki bari na ji da kaina. Cewar Fatima tana zabga mata harara. Kwafa Bilkisu ta yi sannan ta fice. Bayan Zara ta kalmar girki ta zubo a babban tire tana ajiyewa a falo. Lemo ta ɗauko a store sannan ta kwaso ƙanƙara a firij don duk lemukan firij ɗin sanyi ƙarara ba za su shawo ba. Yanzu ɗakin Ammar ta nufa. A zaune ta gan shi yana kallon hoton maminsa a waya. Zama ta yi tana shafa bayan shi cike da tattali da soyayya. Ta ce kana buƙatar ka zama jarumi ko da iya a fuska ne. Kar ka bar ƙannenka su dinga tunanin kukanka. Kai kaɗai ne ƙarfin gwiwarsu a yanzu. Insha Allah, and thanks once again. Ki kula da su sosai, na gode. Kin kula da su sosai, na gode. Mi bana son godiya. Tashi mu je na gama abinci. And dama ina so na faɗa maka ko zaka saka Fatima TV da fridge a ɗakin. Of course yes, zan kira a zo a saka anjima. Fridge ɗin kuma zan kawo gobe insha Allah. Yauwa, ita Maryam ta ce tare da ni za ta zauna. So ƙwalelanka kai kaɗai? Of, na manta, ashe fa mata biyu gare ka. Murmushi yayi ganin yadda ta yi magana. Riƙo ta yana faɗin amma ke kaɗai ce a zuciyata Zara. I love only you. Bata ce komai ba sai murmushi da ta yi masa. Fitowa suka yi, shi ya fara zama yana buɗe abincin. Har ya manta rabon da ya zauna ya ce zai ci abinci haka. Ɗakin Bilkisu ta yi knocking kamar jira take. Haka ta buɗe tana mata kallon sama da ƙasa. Ta ce lafiya? Eh lafiya, abinci ne, idan kin ga zaki iya joining ɗinmu.
Daga haka Zara ta bar wajen. Kiran Fatima ta yi sannan ta nufi ɗakinta don kiran Maryam. A kwance ta ganta ta rufe da bargo. A hankali Zara ta buɗe bargon tana faɗin, "Tashi mu je ki ci abinci. Yayanki yana jira." Buɗe idanuwanta ta yi tana kallon Zara. Bata ce komai ba ta miƙe. Riƙo hannunta Zara ta yi suka fito falo. Murmushi Ammar yana kallon su ya ce, "Ai da tuni mun fara ci." A kusa da shi Maryam ta zauna tana kallon abincin. "Ayi bismillah, kar a ci tare da sheɗan," cewar Zara tana kallon su. "Ni zan ɗauko yaji na saka yadda ko na manta ban yi bismillah ba sheɗan zai ci ya ji na masa mugunta," Fatima ta faɗa tana dariya, idanuwanta akan Maryam. Murmushi Maryam ta yi kaɗan. Sosai Ammar ya ji daɗin wannan murmushin. "Ina Bilkisu?" cewa Ammar yana kallon Zara. "Bari na kawo ruwa," Zara ta faɗa tana ignoring ɗin shi. "Me yasa kake tambayar ta? Na san Anti Zara ba za ta ƙi kiranta ba, ba mamaki ita ce ta ƙi zuwa," cewar Fatima tana fara cin abincin. Bai ƙara cewa komai ba, shi ma ya fara cin abinci. Bayan Zara ta dawo ta ajiye ruwa sannan suka fara cin abincin. Sosai Zara ke ƙoƙari don ganin ta yi cheering up ɗin Maryam. Bayan sun kammala ta kwashe kayan ta yi kicin. Tana cikin wankewa Ammar ya shigo. Rufe ƙofar kicin ɗin yayi da sauri ta kalle shi ta ce, "Me yasa zaka rufe?" "Soyayya nake so mu yi," ya faɗa yana murmushi. Girgiza kai tayi tana murmushi sannan ta ci gaba da aikinta. Taya ta yi har suka kammala. Ta jera komai inda ya dace sannan ta kalle shi ta ce, "Kullum da safe zaka dinga shan madara, ka ci ƙwai ɗaya, sannan ka ci eba. Gobe zan maka egusi soup a zaka dinga shan chocolate coffee." "Duk ni kaɗai?" ya faɗa yana zara ido. "Eh mana, baka ga yadda ka rame ba, baka ga yadda ka rame ba, ko baka kallon madubi? Losing a mother is not that easy, but I hope you will be my mom and dad." Ya ƙara shi maganar yana janyo ta. "I promise," cewar Zara tana kallon cikin idanuwan shi. Light kiss ya yi mata a kumatunta yana faɗin, "Nagode, ina fatan aljanun kanki ba za su dinga motsawa ba." Ɓata rai tayi tana faɗin, "Aljanu? Eh mana. Ai ke ɗin sai ni kaɗai zan iya da ke. I bet ba kowane namiji ne zai iya zama da ke ba sai ni." Dariya tayi tana hugging ɗin shi. Da daddare bayan sun ci abincin dare, sun daɗe a falo suna kallon Fatima ta yi musu sallama ta wuce ɗaki. Ita ma Zara tashi ta yi tana kallon Maryam da ke gyangyaɗi ta ce, "Taso mu je mu kwanta." Bata amsa ba sai tashi da ta yi ta bi bayan Zara. Sai 12 PM sannan Ammar ya wuce ɗakin shi. Ya ɗauka zai ga Bilkisu amma bai ganta ba, kasancewar bacci yake ji. Hakan sai yasa yayi kwanciyar shi. Washe gari da asuba shi ya shigo tashin su sallar asuba. A rungume jikin Zara ya ga Maryam sleeping peacefully. Murmushi yana kunna fitilar ɗakin ya ce, "Zara, Zara." Buɗe idanuwanta sai a hankali. Ganin haske ɗau ya saka ta rufe da sauri. Kashe hasken yayi yana kunna dreamlight. Sake buɗe idanuwanta ta yi, "Ki tashi, lokacin sallah yayi. Ni zan wuce masallaci." Da to ta amsa sannan ya fita. Sai da ya ƙara biyawa ɗakin Bilkisu ya sake tada ita. Ya san bai zama lallai ta tashi a tashin farko da yi mata ba. Bayan Zara ta idar da sallah sannan ta tashi Maryam. Daga nan kuma ta nufi wajen Fatima. Akan sallaya ta ganta tana azkar. "Ina kwana?" cewar Fatima tana murmushi. "Lafiya lau Fatima, kin tashi lafiya?" cewar Zara tana zama akan gado. "Lafiya alhamdulillah. Kin san jiya Hafiz ya kira ni, mutumin da ko gaisuwa bai min ba, kuma fa na faɗa masa mami na ta rasu ta online. Abin haushi har biyun yayi amma ko ƙala bai ce ba. Na saka ran zai zo." Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗorewa da faɗin, "Me ya ce miki da kika ɗaga?" "Ban ɗauka ba ai, ni gwanda ya sake ni ya fi min." "Da kin ɗauka kin ji abin da zai ce miki. Idan ya sake kira ki ɗauka ki ji abin da zai ce, kuma ki dage da addu'a, Allah zai kawo miki mafita." Da to Fatima ta amsa mata. "Bari na je na mana abinci." "Okay, ni ma bari na ƙarasa sai na zo na taya ki." Da to Zara ta amsa sannan ta fita. Sai da gari ya waye sannan Ammar ya shigo gidan. Su uku ya gani a kicin, duk da cewa Maryam ba aiki take ba, tana zaune ne kawai tana kallon su. "Ya kike kallon su kamar zombiya?" cewar Ammar yana ƙarasowa cikin kicin ɗin. "Anti Zara ce ta ce na zauna na koya," Maryam ta faɗa tana kallon shi. "Good, ni ma bari na zo a yi da ni kafin na wuce aiki." Murmushi Maryam ta yi tana faɗin, "Ka iya girki ne?" "Sosai ma, tambayi Zara ki ji. Ranan nan har manta ƙofar fita ta yi daga kicin da ta ɗanɗana girki na, ko ba haka ba ne Zara?" Dariya Zara ta yi kafin ta amsa da tabbas kuwa, kai ɗin ƙarshe ne. Murmushi Maryam ta yi tana kallon shi. Ba wani aiki yayi ba, dan shi ma zama yayi tare da Maryam. Fitowar Bilkisu tana ganin sa a kicin, takaici da haushi duk ya ishe ta. Gaba ɗaya sun koma side ɗin Zara. Kamar ita ta kashe musu uwa. Kowa ya juya mata baya tun mutuwar mami. Da Fa'iza kawai suke ɗasawa a yanzu. Ni kuwa na ce dama ai wata rana sai labari. Komai da lokacinsa. Allah ya sa mu dace. USA Mustapha ne zaune kan kujera ofis yana ayyukan shi cikin nutsuwa. Bayan ya kammala ya shiga ciki fom ɗin Hutu saboda zai dawo daga gida Najeriya yayi 5 months kafin ya koma aiki. Ya ɗau lokaci yana cike fom ɗinsa na ya miƙe ya haɗa komai ya adana ya nufi ofishin shugaban su. Bayan sun gaisa ya bashi fom ɗin ya saka hannu kuma ya bashi damar tafiya. Godiya ya masa sannan ya fito. A first floor ya ga Amina tana jiran shi tana riƙe da Haidar. Murmushi tayi tana miƙewa tsaye. Bayan ya ƙaraso inda take ta ce da shi, "Yanzu sai ka yi 5 months zaka dawo?" "Insha Allah," ya bata amsa ba tare da ya kalle ta ba. Amma dai zaka je Sudan ɗin." "Sudan kuma?" cewar Mustapha cike da mamaki. Numfashi Amina ta sauke tana tsayawa a gefe sannan ta ce, "Me yasa duk wani magana da na yi da kai kake saurin mantawa? Kamar baka ɗauki komai da nawa muhimmanci ba." "Sorry," cewar Mustapha yana kallon ta. "Ba maganar sorry ba ne, idan ka san kana forcing ɗin kanka ne, it's better ka faɗa min. Bana so na yi auren da zan zo ina da na sani." Ganin yadda ta haɗe fuska ya sa shi faɗin, "Na san ban kyauta ba, kin san yanayin aiki na dai ko?" "Kar ka kafe da yanayin aiki. Ai ko single word baka manta ba idan Zara ta yi magana." Rintsa idanun shi yayi na 'yan daƙiƙu kafin ya buɗe su akan ta yace, "Sau nawa nake faɗa miki idan muna magana ki daina yi min zancen Zara?" "Dole na yi mana. Sau da dama ko sunana zaka kira sai ka ce wani Zara. Ni ɗin budurwarka ce ne? Ni ɗin budurwarka ce, dole na dinga jin ba daɗi mana." Banza ya mata yana tafiya ya barta a wajen. Biyo bayan ta tana faɗin, "Karɓi ɗanka." Jiyawa ya karɓi Haidar yana gani ta shiga mota ta bar shi a wajen. Cap ya tsara ya kai shi gidansa. Bayan ya koma packaging ɗin kayan shi yayi domin by 7 zai tashi. Kafin 7 ɗin ya nufi airport. Yana zaune kafin a gama screening kiran Amina ya shigo wayar shi. Ɗauka yana kara a kunne. "Baka iya rarrashi ba idan ka yi wa mace laifi. Ban miki komai ba kike ɓata wa kanki rai. Saboda haka ni ba abin da ba wani haƙuri da zan baki." Tunda suka fara dating kusan kullum sai sun yi faɗa. Bai taɓa tunanin haka take ba, kishi kawai take mara dalili. Ummi na zaune tana kallo ta ji sallamar Mustapha. Da sauri ta juyo, ga mamakin ta kuwa shine ga Haidar a hannun shi sai baza ido yake irin na uwarsa, yayi wayo sosai. Miƙewa tayi tana faɗin, "Amma ko ka sanar da ni zaka taho nan?" Murmushi yayi mai ƴanci kafin ya amsa mata da surprise. Haidar da ke ƙoƙarin karɓa daga hannun shi amma ya ƙi zuwa sai manne babansa yake yi. "Oh, wai ƙiwa yake yi ni ƴar nan?" Mustapha na dariya ce, "Sosai ma." Gyaɗa kai Ummi tayi tana faɗin, "Shigo to, ai kuwa sai dai ka zauna a ɗakin Daddy kafin na saka a gyara maka naka ɗakin. Sannu ka sha hanya." Murmushi kawai yayi. Ita ta yi escorting ɗin shi zuwa ɗakin Daddy ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta fito tana cewa, "To Malam Haidar, ai yanzu ka zo ko?" Kwaɓe baki Haidar yana son fara kuka saboda tsabar ƙiwa. "Ai kuwa dole ka zo," ta faɗa tana karɓar shi. Ihu ya saka, hakan nan ta fito da shi tana jijjiga shi. Har Mustapha ya fito bai yi shiru ba sai ihu yake tsalawa. Bayan ya shirya ya fito falo sannan ya karɓe shi yana faɗin, "Grandma ne fa." Kwanciya ya a jikin shi yana kallon Ummi. "Sai na tsone idan baka daina kallo na ba." Da kaka ta tashi ta nufi kicin, abinci ta zuba wa Mustapha sosai ya ci har lumshe idanu yake. Dan ya daɗe bai ci irin abincin ba. "Ina Zainab, ko har yanzu bata dawo daga gidan Farida ba?" "Haba dai, ta dawo tuntuni. Wata tafis abban ku ya saka ta tun safe sai fem. An jima kaɗan za ta dawo ɗaukar abinci. Ai kuma na san bai zama lallai ta koma ba in dai ta san ka dawo. To ya surukar tawa?" Murmushin da yake ne yayi fading. "Lafiya dai ko?" cewar Ummi tana kallon shi. "Lafiya, tana nan ƙalau." "To masha Allah, ai mun yi magana da abban ku, jiran dawowarka yake saboda ya ce baya so a ɗau lokaci. Kaga sai ku je a gana da iyayenta. Abu ba nan kusa ba, ka san ba za a tsaya wasa ba. Kafin dai ka koma a yi auren insha Allah." Kai ya girgiza yana faɗin, "Bana son ta fa." "Ban gana baka son ta ba." Ba tare da ya kalli Ummi ba ya ce, "Da gaske bana son ta. In fact ban da niyyar yin aure nan kusa." Kunnen shi ta riƙo tana murɗawa ta ce, "Baka isa ba wallahi." "Saboda me?" "Ouch," ya faɗa yana ƙoƙarin ƙwatar kunnen shi. "Wannan ai zancen banza ne. Sai yaushe za ka yi hankali ne Mustapha? Auren ne kake cewa ba yanzu ba? Me laifin Aminar? Ga ta dai masha Allah kyakkyawa, ga ilimi da kyakkyawar ɗabi'a. Duk da ba zaunawa na yi da ita sosai ba, amma a yanayin muryarta da yadda take bani girma na fahimci haka. Na san duk tana da wannan. Kawai dai bana son ta ne. Na yi ƙoƙarin ganin ko zan iya jurewa amma na kasa. Bana so na cutar da ita tunda ba zan samu abin da nake so ba. It's better na yi rayuwa na a haka." "A lallai ba shakka. Wai yaushe zaka fara yi wa kanka faɗa? Ina ce duk dan saboda Zaran kake wannan. Ga ta can ai a gidan miji sai ƙiba da kyau take abinta, ga kuma ciki ya fito ras da shi. Yarinyar nan bata son ka, kai kaɗai kake son ta, kuma ka samu wata kana wulaƙantawa. Da na ce ba zan tursasa ka ba, amma yanzu kam na ga abin sai na saka ido a ciki. Wanda ma idan mahaifinka ya dawo kar ka sake ya ji zancen nan, kuma ka sanar da yarinyar iyayenka za su je su gana da nata iyayen. Har kuɗi za a kai insha Allah, kafin a koma za a ɗaura auren." "Yo ina dalili? Inda ban san Zara ba cewa zan yi asiri ta maka wallahi. Shikenan Ummi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Yauwa, haka nake son ji. Nace ku yi waya da Ammar gaisuwa. Cike da rashin fahimta Mustapha ya ce, gaisuwa kuma? Ko bai faɗa maka mahaifiyar shi ta rasu ba? Har ta yi 40 ai. Ummi ta faɗa cike da tausayi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.